Sallah ko nan da sati ɗaya ko nan da sati 2 ka dawo, sannan kaya ya zo. Fa kana zalika bai at-ta'ami ila ajalin. Wannan shi ake kira cinikin siyan abinci zuwa wani lokacin kabala an yastafa, kafin ka karɓi abincin, wanda kuma bai halatta ba. Qala Maliku, an fahimci wannan? Imam Malik ya ce wa tafsiru zalika anna al-mushtariya hina halla al-ajalu wa kariha at-ta'ama akhadha bihi dinaran ila ajalin, wa laysa dhalika bil iqalati, wa innama al-iqalatu ma lam yazdad fihi al-ba'i'u wala al-mushtari, fa idza waqa'at fihi az-ziyadatu بنسيئة إلى أجل أو بشيء يزداد أحدهما على صاحبه أو بشيء ينتفع به أحدهما فإن ذلك ليس بالإقالة. Wani ake kira iƙala ne? Zobe. Ai kamar a Hausa muna ce masa me? Zobe. Ko? To me iƙala a wajen malaman fiqhu? Sai Imam Malik yake so ya fito mana da wannan abin da ya faru tsakanina da kai a cikin waccan mu'amala. Sai ce tafsirin wannan annal mushtariya, wanda ya siyi abincin, kai kenan da ka siya buhu 10 a gurina, kai ne mushtari. An fahimta? Hina halal ajalu, sanda lokacin da zaka karɓi abincin ka yi 29 ga watan Sha'abana a wajena. Da Allah ana fahimta? Wa kariha ta'am, sai abincin ya gagara, ko kuma kan da baka da sha'awar abincin ya gagara, to akhadha bihi dinara ne ila ajalin wa laysa bil iqalati. To yanzu kawai ba ni kuɗi na, na zobe ko cewar ba ni kuɗi na yanzu, magana ta ƙare. Wannan shi ake kira me? Iqala. Iqala. Amma yanzu to na ɗaga ma ƙafa sai bayan sati 2 ka bani kuɗi na ko abinci na, wannan ba iqala sunansa ba. Wannan ba iqala sunansa ba. Shine wa laysa zalika bil iqalati. Wannan ba iqala ba. To me iqala? Sai ce wa innamal iqalatu. To ga tafsirin iqala. Abinda ake cewa iqala a babin ciniki, ma lam yazdad fihi al-ba'i wala al-mushtari, baka ƙara ba ban ƙara maka ba. Yadda muka yi 29 ga wata zaka ban buhu 10 na gero, to wannan ranar in ta zo ka ba ni gero kawai. Idan babu gero to ga kuɗi na kawai. Ita ake kira iqala. Da Allah an fahimta? Ita ake kira iqala. Fa iza waqa'at fihi ziyadatu bi nasi'atin ila ajalin,